Ga wasu daga cikin kanan labaran da za a ji. A Najeriya, fitaccen ɗan fashin dajin nan Bello Turji ya kama wasu garuruwa a yankin gabashin Sokoto tare da korar mazaunansu, ciki har da garin tsohon gwamnan jihar Attahiru Bafarawa. Afirka ta Kudu ta yi watsi da zargin cewa fararen fatar ƙasar da yanzu haka suka samu mafaka a Amurka sun fuskanci cin zarafi ko ma tsangwama. Amurka da China sun amince da rage harajin kaya da suka sanya wa juna tare da jinkirta wa'adin fara aikin harajin da watanni 3. Ga labaran bi da bi. Rahotanni daga Najeriya sun ce fitaccen ɗan ta'addan nan Bello Turji ya kama wasu garuruwa tare da korar mutanensu a gabashin Sokoto, ciki har da garin tsohon gwamnan jihar Attahiru Bafarawa. Faruk Muhammad Yabo na ɗauke da ƙarin bayani cikin wannan rahoto.
Kamar yadda muka jiyo daga mazauna yankin, mutanen wannan ƙauyukan da suka hada da Kamarawa Sabuwa da Kamarawa Tsohuwa da Arume da Surdubu da garin Batan Bakebe da Shanawa, kazalika da ita kanta Bafarawa, mahaifin tsohon gwamnan jihar Sokoto Attahiru Latu Bafarawa, sun daɗe suna ganin tasko daga 'yan ta'adda yaran Bello Turji da hukumin tsaro a Najeriya suka daɗe suna bayyana cewa kwanakinsa ƙidayayyu ne. Yanzu haka dai, kamar yadda wani mazauni Kamarawa mai makwabtaka da Bafarawa ya ce, garin na Bafarawa ba kowa in dai ba su kansu 'yan ta'adda ba.
Saboda a halin yanzu Bafarawa, Arume, Surdudu, Kamara Sabuwa, Kamara Tsohuwa, garin Fadin da ke da kusa in ce duk muna na Shinkafi.
Garin Bafarawa dai babban mazaɓa ce a ƙaramin hukumar mulkin Isa, kuma gari ne mai uban ƙasa, amma a ta bakin ɗan majalisa mai wakiltar yankin Habibu Halilu Modaci, duk da shi kan shi uban ƙasar Bafarawa, wanda ɗan uwa ne ga Latu Bafarawa, yana gudun hijira.
Hakimin Bafarawa, mai garin ƙasar Bafarawa, ya tashi da garin nan ya dawo Shinkafi. Mu dai muna son ita gwamnatin tarayya ta gane cewa wato ba za a taɓa mulki ba babu jama'a. Dole duk abin da za a yi a kare haƙƙin jama'a ya kamata ta yi. Mun yi ta kira domin a gyara abubuwa ɗin nan tun kafin su ɓaci. Yanzu gashi nan har an kai ga abin da ba.
Ya zuwa lokacin haɗa wannan rahoton dai, hukumomin tsaro ba su ce komai a kai ba. Faruk Muhammad Yabo, Sokoto, RFI Hausa.
To, akalla mutane 23 suka mutu sakamakon wasu hare-hare mabambanta huɗu da 'yan bindiga suka kai jihar Benue da ke tsakiyar Najeriya. Babban sakataren ƙungiyar Red Cross a jihar Benue, Anthony Aba, ya shaida wa kamfanin dillancin labarai na AFP cewa dukkan hare-haren an kai su ne cikin daren Asabar a wasu ƙauyukan jihar su huɗu. Babban jam'iyyar adawa a Najeriya wato PDP ta kafa wani kwamiti a ƙarƙashin jagorancin tsohon shugaban majalisar dattawan ƙasar Bukola Saraki domin ganawa da ɓangarori da ke hamayya da juna a jam'iyyar, wadda yanzu haka ke fuskantar rikicin cikin gida da kuma canza sheƙa daga 'ya'yanta ke zuwa jam'iyyar APC. Alhaji Yusuf Dingyadi shine mai taimakawa shugaban jam'iyyar PDP a ɓangaren yada labarai, ga abin da ya shaidawa dangane da wannan yunkuri na sulhu.
Jam'iyyar PDP tana fuskantar wasu ƙalubale a wurare daban-daban, musamman ma akan abin da ya shafi wasu suna ficewa daga jam'iyyar suna komawa jam'iyyar da ke mulki ta APC. Wannan ba sabon abu ba ne, domin kuwa kaka ce aka shiga yanzu ta canjin sheka, wannan ya bar wannan jam'iyya, wannan ita ma jam'iyyar PDP a kodin suka bar jam'iyyar APC suka dawo cikinta. To, ɗaya daga cikin matakin da ya kamata a ɗauka wanda jam'iyyar PDP ta zauna ta yi nazari a kai shine, shin menene matsala? Sai aka gano saɓani da yadda wasu ke jiyewa da ganin cewar ba a yi musu adalci kan wani hukunci ko kan wani mataki ko kan wata matsala ba. To, akan haka su gwamnonin jam'iyyar PDP suka zauna tare da masu ruwa da tsaki da ma tsofaffin gwamnonin jam'iyyar PDP domin tattauna wannan. Akan haka aka kai matsaya, aka ga ya dace akan kwamitin tuntuɓa da sake sulhuntawa. Kuma wannan kwamitin zai yi aiki kafaɗa kafaɗa da ita kanta uwar jam'iyya da gwamnoni da kwamitin da ta na BOT da ainihin wasu waɗanda ke da ruwa da tsaki a jam'iyyar.
Alhaji Yusuf Dingyadi. To, wani sabon rahoto da wata cibiyar bincike ta fitar ya nuna cewa ƙungiyoyi masu ikirarin jihadi a yankin Sahel na samun makamai ne ta hanyar ƙwace su ko wawushe su a barikokin sojojin ƙasashensu a rahare da suke kaiwa sansanonin soji, saɓanin zargi da ake yi cewa suna samu ne daga ƙasashen ƙetare. A jamhuriyar Nijar an fara mayar da martani kan naɗin mambobin majalisar dokokin riƙon ƙwaryar sojin ƙasar Su kusan 200 da shugaban mulkin soji Janar Abdurrahman Tchiani ya yi a makon da ya gabata. Kabiru Ibrahim, tsohon ɗan majalisar dokokin jamhuriyar Nijar, ya yi mana tsokaci a kai.
Asan kullum abin na ɗan adam aka yi shi zai biyowa da ƙorafi bayan shi. Abin da ke akwai babba shine cewa wanda aka ba nauyin wannan abin a bari a jarabta su, tunda cikin jadawalin aiki da aka ba su an gindaya musu abubuwa na ga abubuwan da za su yi. Kuma cikin ka'idodi akwai inda aka ce ana iya hidda mutum ma a sake tambayar ƙungiya ko wajen hanyar da ya biyo a sa wannan wanda aka hudda a sake sa shi. Ana iya rusa ma abin a sake sa wani sabuwar majalisa. Kenan abu ne wanda nake ji babu wani tada hankali ciki. Shi dai abin da ke akwai ga ƙasa kullum yana da kyau mu sa kai cewa ba wai matsayin ba, a gudunmuwar da mutum zai badawa na in ya samu wannan matsayin shine kokowa, shine ya kamata ɗan ƙasa duka mu sa gaba kuma don cimma gurin da ƙasa ta sa gaba. Mu duka masu wucewa ne, amma ita ƙasar tana nan.
Kabiru Ibrahim. To wasu jerin hare-hare da mayaka masu ikirarin jihadi suka kaddamar a tsakiya da kuma yankin gabas maso yammacin Burkina Faso da safiyar jiya Lahadi sun hallaka gomman mutane, ciki har da fararen hula, kamar yadda wasu mazauna ƙauyukan suka shaidawa kafar yada labarai ta RFI. Umar Sani na ɗauke da ƙarin bayani.
Da sanyin safiyar jiya Lahadi ne mayaƙan ƙungiyar jihadin ta JNIM suka kaddamar da hare-haren a garin Jibo da ke arewacin Burkina Faso. Majiyoyin tsaro sun ce kusan yini guda aka shafe ana barin wuta yayin da mayaƙan suka yi yunkurin ƙwace iko da garin. Sauran yankunan da hari ya shafa sun hada da Sabci, inda suka kona ofishin 'yan sanda tare da wawushe duk wani abu da ke ciki. Haka ma maharan sun cinna wa kasuwanni wuta a Sole, Boko da kuma Yonde. A cewar wasu mazauna yankunan da lamari ya shafa, mayaƙan na JNIM sun banka wuta a gidaje da wata cibiyar kula da marasa lahiya tare da kai hari a wani sansanin soji inda suka kona makamai da gine-gine. Zuwa yanzu dai gwamnatin Burkina Faso bata ce uffan ba dangane da waɗannan sabbin har-haren, sai dai kuma hakan na faruwa ne a daidai lokacin da shugaban ƙasar Kaftin Ibrahim Traore ya dawo gida daga Moscow, inda suka tattauna da takwaransa Vladimir Putin akan hulɗar da ke tsakanin ƙasashen biyu.
Labaran na zuwa muku ne daga sashen Hausa na Radio France International. Kuna kallon mu kai tsaye a hoton bidiyo a shafinmu na Facebook. Afirka ta Kudu ta yi ikirarin cewa ɗimbin fararen fata 'yan ƙasar da yanzu haka suka isa Amurka don samun mafaka ba su taɓa fuskantar kowane irin nau'in tsangwama ba ko wariya daga mahukuntan birnin Johannesburg. Face saɓanin fahimta tsakanin ƙasar da Amurka. Ga Azima Bashir Aminu da ƙarin bayani.
Sanarwar da ma'aikatar harkokin wajen Afirka ta Kudu ta fitar ɗauke da sa hannun Minista Ronald Lamola da ke zuwa sa'o'i bayan isar tawagar farko ta fararen fatar 49 Amurka, ta ce dukkaninsu ba su da wata hujja ko guda da ke nuna sun fuskanci tsangwama ko wariya a cikin ƙasar. A baya-bayan nan ne wata sabuwar baraka ta kunnu kai baya da shugaba Donald Trump na Amurka ya yi zargin suna fuskantar wariya tare da yi musu tayin matsugunni idan barin ƙasar. Ministan wajen na Afirka ta Kudu ya ce har yanzu dukkanin alkalaman da suke da su a hannu sun nuna cewa baƙaƙen fata ne ake kashewa a duk irin wannan kashe-kashe saɓanin fararen. Tun farko attajirin Amurka Elon Musk, wanda haifaffen Afirka ta Kudu ne kuma aboki ga Donald Trump baya ga kasancewarsa kusa a gwamnatin ta Amurka, a watan Fabrairun shekarar nan ya bayyana cewa zai fifita tsarin bayar da mafaka ga fararen fatar Afirka ta Kudu waɗanda ya zargin cewa suna fuskantar tsangwama da cin zarafi.
To yayin da a yau ake bikin ranar jami'an jinya ta duniya na shekarar 2025, Hukumar Lafiya ta Duniya WHO ta bayyana cewa akwai kaso 42 cikin 100 na masu aikin jinya a Afirka da ke cike wato cike da burin ficewa daga nahiyar saboda rashin cikakkiyar kulawa da kuma ƙarancin albashi. Daraktan riko na hukumar ta WHO a Afirka, Chikwe wato Ihekweazu, ya bayyana haka a cikin wani jawabi da ya gabatar game da ranar ma'aikatan jinyar ta duniya, yana mai bayyana cewa wato ficewar tasu zai nakasa harkokin kiwon lafiya da ake riritarwa a nahiyar Afirka. A wani mataki da ke ƙara tabbatar da rincaɓewar dangantaka tsakanin Algeria da Faransa, mahukuntan Algiers sun sake korar wasu jami'an diplomasiyar Faransa su 15 daga cikin ƙasarsu saboda abin da suka bayyana rashin cika ka'ida.
Matakin da ministan harkokin wajen Faransa Jean-Noel Barrot ke cewa ba abin lamunta ba ne kuma za su mayar da martani.
C'est une décision qui est incompréhensible et qui est brutale, est injustifiée et injustifiable.
Wannan mataki ne da ba mu fahimci dalilin ɗaukarsa ba, kuma mai muni.
Nous y répondrons de manière immédiate, de manière ferme et de manière proportionnée à l'atteinte qui est portée à nos intérêts.
Babu dalilin korar wakilai da ke ayyukan wucin gadi. Kuma kamar yadda na yi a watan da ya gabata, za mu mayar da martani ba tare da wani ɓata lokaci ba, ɗaukar fansar da za ta yi daidai da yadda aka cutar da muradunmu.
C'est une décision que je déplore parce qu'elle n'est ni dans l'intérêt de l'Algérie ni dans l'intérêt de la France. Est injustifiable. Nous y répondrons de manière immédiate, de manière ferme et de manière proportionnée à l'atteinte qui est portée à nos intérêts.
Wannan mataki abin takaici ne, domin kuwa ba zai amfani Algeria ba, ko ma Faransar kanta.
C'est une décision que je déplore parce qu'elle n'est ni dans l'intérêt de l'Algérie ni dans l'intérêt de la France.
Fassarar kalamun Jean-Noel Barrot. Kamar yadda aka ji a kanan labaran, China da Amurka sun cimma yarjejeniyar jinkirta aiwatar da sabon tsarin biyan haraji da suka lafta wa juna har sai nan da kwanaki 90 masu zuwa. Matakin da ake gani cewa zai iya kawo ƙarshen zaman tinkiya da ake yi tsakanin ƙasashen biyu, waɗanda su ne mafi ƙarfin tattalin arziki a duniya. Ga Nura Ado Suleiman da ƙarin bayani.
A ƙarƙashin wannan yarjejeniya, Amurka za ta karɓi harajin kashi 30 ne akan hajojin da China ke shigarwa cikinta, a maimakon kashi 145 da shugaba Trump ya sanar a watan jiya. Yayin da a nata ɓangare China za ta dawo da tsohon tsarin karɓar kashi 10 a maimakon kashi 125 da ta sanar a matsayin martani ga Amurka. Shi dai wannan sabon tsarin biyan haraji mai nauyi da shugaba Trump ya sanar a watan jiya ya yi matuƙar girgiza sha'anin cinikayya tsakanin ƙasashen duniya. Sakataren Baitulmalin Amurka Scott Bessent ya ce tattaunawar da suka yi a ƙarshen makon da ya gabata da tawagar China a ƙarƙashin jagorancin mataimakin Firaminista Li Fang ta kasance mai cike da armashi, kuma nan ba da jimawa ba ɓangarorin biyu za su sake haɗuwa don ci gaba da tattaunawa akan batun kasuwanci tsakanin su. To sai dai masana sun yi gargaɗin cewa matuƙar Amurka da China suka gaza cimma yarjejeniya ta dindindin nan da kwanaki 90 tsakanin su, to ko shakka babu za a iya wayar gari da wani sabon rikicin kasuwancin da zai haifar da gagarumar illa ga tsarin tattalin arzikin duniya.
To a wannan Litinin jam'iyyar Kurdawa ta PKK, wadda ta shafe fiye da shekaru 40 tana yaƙi da gwamnatin Turkiyya, ta yanke shawarar kawo ƙarshen wato ƙungiyar da kuma fafutukar da take yi, kuma wannan mataki nata ya biyo bayan kiran da ɗaruruwan wato ɗaurarin shugabanninta Abdullah Öcalan ya yi ne kenan a watan Fabrairu, inda ya nemi a daina rikici tare da kawo ƙarshen jam'iyyar. Shamsiya Haruna na ɗauke da ƙarin bayani.
Tun da farko an kafa wannan jam'iyya ta PKK da zimmar samar da ƙasa ta Kurdawa zalla, waɗanda yawansu ya kai kashi 20 na al'ummar Turkiyya. Amma da tafiya ta tafiya sai ta karkata daga neman a ware ta koma neman 'yancin cin gashin kai ga Kurdawa. Sama da mutum 40,000 ne suka mutu tun daga lokacin da Kurdawa suka fara wannan fafutuka da makamai. A wata sanarwa da ta fitarwa da aka wallafa a wani kamfanin dillancin labarai mai alaka da ita ANF, ƙungiyar ta ce daga yanzu za a warware batun 'yancin Kurdawa ta hanyar tattaunawa. A watan Fabrairu, Öcalan mai shekaru 76 ya kira ga ƙungiyarsa ta PKK ta ajiye makamai. Jagoran ya kasance a gidan kaso a wani tsibiri na tekun Marmara a kudu maso yammacin birnin Santambul tun a shekarar 1999. Wannan mataki na Kurdawan na iya kawo ci gaban tattalin arziki da na siyasar Turkiyya, wadda mamba ce ta NATO, kana ya bata kwarin gwiwar kawo ƙarshen rikici a makwabtanta wato Iraki da Siriya, inda mayaƙan Kurdawan ke haɗin gwiwa da dakarun Amurka.
Isra'ila ta bukaci kotun hukunta manyan laifuka ta duniya ICC ta yi watsi da sammacin kama Prime Minister Benjamin Netanyahu da tsohon ministan tsaron Yoav Gallant, daidai lokacin da alkalan kotu ke sake duba wasu batutuwa masu sarkakiya. A wani hukunci da ya ɗauki hankalin duniya a watan Nuwambar bara, kotun ICC ta gamsu da cewa Netanyahu da Gallant sun aikata laifukan yaƙi da cin zarafin bil'adama a yaƙin, inda ta sanar da sammacin kama su tare da wani babban kwamandan Hamas Mohammed Deif kan harin ranar 7 ga watan Oktoba wanda ya haddasa rikicin, sai dai an soke shari'ar Deif a watan Fabrairu bayan mutuwansa. A wani labarin kuma, rotuni na cewa ƙungiyar Hamas ta miƙa wa ƙungiyar Red Cross wani ba Amurke Edan Alexander cikin mutane da take garkuwa da su tun bayan harin na ranar 7 ga watan da ta kai cikin Isra'ila. Yanzu kuma lokaci ne na sharhin jaridu kai tsaye, muna tare da Nasiru Sani.
To, barka da aiki. To, zan fara ne da jaridar Daily Trust da ake wallafa ta a Najeriya, da ta wallafa labarinta da ke cewa shugaban jam'iyya mai mulki na Najeriya Abdullahi Umar Ganduje ya shiga wata tsaka mai wuya dangane da wani hasashe da ya yi na cewa wato jam'iyyar Ba ta wani shakkun ta kasance jam'iyya ɗaya tilo a ƙasar.
Me ya faru?
Ganduje dai ya zanta da wakilan kafofin yada labaru ne a fadar shugaban ƙasar a ranar Juma'a da ta gabata bayan wata ganawarsa da shugaban kasan, inda ya bayyana cewa jam'iyyar ba ta tursasa wa kowa ya shige ta ba. Don haka ƙofa a buɗe take. Amma sai ka da baki da ce in dai 'yan Najeriya suka yi mata shigar tururuwa, to shi fa haka ake so. To kan wannan ne yake fuskantar wayansu ƙalubale dai da sauransu.
Kamar wani irin ƙalubale?
Ƙalubale na jefa-jefan magana da sauransu.
A cewar jaridar. Mai jaridar ta ce kalubalen da yake fuskanta?
Kalubale ana kalubalantarsa, wannan ya ce kaza, wannan ya ce kaza, wannan ana zargin shi da
Ina ji watakila biyo bayan ma kaga har jam'iyyar ma ta PDP ai har ta shirya taro domin ganin wannan kalamun nasu na cewa za a yi jam'iyya ɗaya bai tabbata ba.
Kwarai da gaske. To sai jaridar Punch da ta ce babban bankin Najeriya CBN kenan ya gargaɗi 'yan ƙasar da suke yayi amincewa da saƙonni da ke yaɗuwa a yanzu cewa tana ɗaukar ma'aikata. Sannan kuma tana ba da bashi, kuma tana ba da wa'yansu kyautukan kuɗaɗe.
Kasan akai akai 'yan damfara sukan fito da dabaru da dama.
Kwarai da gaske. Kwarai da gaske. To a cikin wani sako da mukaddashiyar daraktan sashen sadarwa na babban bankin, wato Malama Hakima Sidi Ali, da ta fitar, ta bayyana cewa wayannan rahotanni ne da suka samu kuma yana yaɗuwa, sun tabbatar da haka. Don haka suke kira ga al'ummar ƙasar da suke yayi wannan wato harambe da ake yi wa al'umma.
Sosai.
To sai kuma jaridar Graphics Online ta Ghana ta yanar gizo kenan da ta wallafa wani labari da ke cewa ma'aikatan hukumar sufurin jirgin ƙasa na ƙasar sun tsunduma yajin aiki irin na sai bisa rashin biyan su albashi na wajen watanni 7 kuma suna cikin aiki.
Lalle an kwashe
Ga kuma rashin yanayin aiki na gari. To wannan yasa suka shiga suka tabbatar da cewa za su fara yajin aikin daga gobe 13 ga wata. Yau dai sun yi na share fage. Kaga wannan abu dai sai dai mu ce Allah ya kawo maganinsa.
A shiga tsakani.
Kwarai da gaske. To sai kuma jaridar New York Times ta ƙasar Amurka da ta wallafa labarinta akan wato sulhu da aka samu ko kuma daidaito da aka samu tsakanin ƙasar China da Amurka.
Labari ne da zai iya kwantar da hankula tare da farfaɗo da tattalin arziki. Muna godiya.
Kwarai da gaske.
Bari mu sake komawa tarayyar Najeriya, inda sannan hankali wasu matasa a ƙasar ke amfani da kwalaben lemun kwalba kenan wajen kauda hankalin jama'a daga miyagun ƙwayoyi da suke sha. Irin waɗannan matasa kan riƙe kwalabar ne domin ɓadda kafa, wato ɓadda kafa, ko kuma kawar da hankalin jama'a daga asalin abin da ke ciki. Ahmad Alhassan ya duba mana wannan matsalar daga Yola, ga kuma rahoton da ya aiko mana.
Wannan ɗabi'a na ƙara yaɗuwa tare da haddasa abubuwa da ke tayar da hankali. Tsautsayi ta sa Muhammad Haruna cikin rashin sani ya karɓi irin wannan lemo a wajen wani, amma sakamakon bai masa daɗi ba.
Duk ni wanda na gani a hannun shi ni na gana yarda da shi, kawai da na gan shi yana shan abu na karɓi goran ɗin sai na zuke shi. To ƙarshen ta ɗiga baya kama an zo ana ban labarin kwaba-kwaban da na yi ne. Wani ma wanda bai kamata in zage shi ba wurin sai in zage shi. Kuma na zo bai kamata ma a gani ina rawa ba, na zo na yi ta rawan irin kai dai ba rawan kala rawan da ba mu yi ba kawai. Kowa ya gani kawai ya san ga halin da nake ciki, kuma gaskiya abin ya bani kunya sosai.
Shi ma Idi Moya mai sana'ar ruwa ne, maimakon rawa yini yana gwangwaje abokan hulɗansa da ruwa kura-kura kuma koda ba sa buƙata.
Akwai wani abokina da na saba da shi, komai na gani a hannun shi ina iya karɓa in sha. Wata rana na gan shi da wani abu na karɓa na sha, da ke sana'a na tura ruwa ne. Ranar da na sha na yi ne raba ma kwastomomi na ruwa, ko ba sa so ruwa ina kai musu ruwa. Amma da abun ya sake ni na tashi da ciwon kai washe gari da kuma kasala, bana iya yin komai.
Ko me yasa matasan kan ba da irin wannan abun sha ga waɗanda ba mashaya ba? Tambaya kenan da na yi ga wani matashi mai tutiya da kayan maye.
Babu, ni dan ce maka ba abun shan ka ba ne. In ka ƙi sai in ɗauka in baka. Da kanka in ka sha da gane kuskuren ka.
To ku waɗannan abubuwan in kun sha baya muku illa?
Eh, baya yi a waje kam, amma ba mu san a ciki ba.
A cewar Malam Abubakar Ahmad, maganin kar a yi kar a soma. Hakan abun takaici ne domin yana iya haifar da ƙarin 'yan maye.
Wannan babban matsala ne cikin al'umma, saboda hatta wanda ba sa shaye-shaye idan suka gani a hannun masu shaye-shayen nan suka karɓa suka sha, akwai yiwuwan a samu ƙarin masu tu'ammali da miyagun ƙwayoyi. Alhali muna neman a samu ragowa ne.
To sai dai hukumar.
Faran miyagun ƙwayoyi wato NDLEA a jihar Adamawa, ta bakin kakakinta Madam Nachafiya Abraham Ladini, ta ce ko da lemun kwalba akwai wanda yake iya zama wa ƙarfin kafa, bare kuma a gurɓata shi da kayan maye.
Kaga kamar ko ordinary Coke, idan kana shan shi zaka zama addicted to it, every day zaka nemi ka sha Coke. Fearless ma shi ma akwai caffeine a ciki, balle ka duba wadda idan aka haɗa ta da su wiwi da su tramol da su ice, hanyar hauka ya kawo kenan.
Madam Nachafiya ta ƙara da cewa hukumar ta baza komanta, duk wanda ya sake ya faɗo tamkar ya yanka wa kansa tikitin zaman magarƙama ne.
Idan an kama ka da shi, idan muka duba muka yi testing muka samu wiwi ko tramol ko ice a ciki, kaga za ka fuskanci hukuma. Dama an ba mu izini za mu iya mu prosecuting ɗinka. Za ka je ka ci prison domin doka ya hana shan ƙwaya.
Wannan matsala na barazana ga kimar al'umma. Lokaci yayi da iyaye da malamai da shugabannin al'umma za su tashi tsaye domin nema wa matasa gobe mai haske. Ahmad Alhassan, Yola, RFI Hausa.
Har yanzu muna tarayyar Najeriya, inda gwamnonin arewacin ƙasar tare da sarakunan yankin suka gudanar da wani taro na musamman domin sake duba matsalolin tsaro da suka addabi yankin, a daidai lokacin da mayaƙan Boko Haram da 'yan bindiga ke ci gaba da hallaka jama'a tare da wato ba tare da kakkautawa ba. Bayan kammala taron ne kuma Bashir Ibrahim Idris ya tuntuɓi Farfesa Bello Bada na Jami'ar Usmanu Dan Fodiyo da ke Sokoto, kuma ga yadda zantawarsu ta gudana.
Farfesa Bello Bada, yaya kuke kallon wannan al'amari na yankin arewacin Najeriya?
Ta babba ayar tambaya ita ce, an a iya raba shi da sha'anin siyasa da ƙoƙarin karɓar madahin iko? Manyan mu sun yi kurakurai ƙwarai da gaske inda za su iya gyara. A lokacin da ya kamata hizan mun mai da hankalinmu ga shan ya haddabe mu, hadde munan sai da za a wannan lokaci abin da ya sha muna kai zaɓe na 2020, sai za hankalinmu abin da ya damun mu shine dawa mulki bayan mun sauka shekara 2 mun da manyan mu suna hankuri da juna suke yi, su manta da bambancin siyasa, su manta da saɓani tsakanin wasu gwamnoni da sarakunansu da kuma malamansu na addini. Mu zauna da 'yan bokonmu, mu mai da hankalinmu ga wannan sha'anin. Da ana samun haka na Malam Bashir, da abin ya yi muna sauƙi.
Mutane da dama na cewa waɗannan sarakuna wasu sun kwashe shekaru da dama a karagar mulki, sun fahimci yadda yankunansu suke, wasu suna da dabarun da za a iya tunkara waɗannan matsaloli domin shawo kansu.
Shi wannan tsari da muke amfani da shi ya mai da sarakuna baya ƙwarai da gaske, ba su da ikon magana. Ya gurɓata malamanmu na addini, ya mai da 'yan bokonmu 'yan amshin shata. Sannan su kuma gwamnonin wannan iko da suka ƙarfin baitulmali ya zama wani da zai faɗa musu abin da ba su son su jiya. Ina tabbatar maka in ya ga koma ganin su ba su koma bari shi gane su.
Yanzu da muke magana da kai a nan Sokoto inda kake, akwai garuruwa da dama da suke ƙarƙashin ikon waɗannan 'yan ta'adda da ke ci gaba da kashe mutane.
E to ka san shi Turji shi a can daji, tudu suna nan tare da shi. In ba don shi ba yaushe aka ce maka mutum ce wai gawa ta ka tafiya. Ba hon mutum ƙarami yawa ga magana ba, kuma ka ci shiru. Kai ka san da lauje cikin naɗi.
To Farfesa, a matsayinku na masana, ina mafita take?
Mafita akwai ta, mun san abin da ya gyara kowace irin al'umma. Shi ka gyara mu. Amana da tausayawa da riƙon gaskiya da wa mutane aiki da kuɗaɗensu. Mun sani Bashir mu ne mun ka gada. Amma yau aka cewa ga 'yan bindiga can garuruwa sun tashi, wanda a gwamna yana zama ne yana shan shayi ne. Ashe kaga in mun komo ma gaskiya da riƙon amana da shugabanci na gari da kishin mutanenmu da kishin ƙasanmu, Allah za shi yi mana mafita. Sarki na iya magana in gwamna ya ce faɗa mini gaskiya ƙaƙa jama'a ta ka ji. Sarki ya ce to haƙiƙa ni mu sarakuna kuna kyautata mana, amma talaka na cikin wahala. Ko gaban mutum 1000 na gwamna na iya ce mai ƙarya ka kai. To wa ce ma uba ne ƙarya shi kai. Yau haka al'amarin mu ya komo. Don haka ba mu da lahiya, mu koma mu hanyar nan ta gaskiya da riƙon amana.